Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan-Tiryan, shiri na musamman wanda muke gana da jigogi na jihar Zamfara domin tattaunawa akan batutuwan da ke kai suna koma, musamman a wannan hidimar ta bikin sallah da muke yi. A yau mun samu nasarar karɓar Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare, ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon ɗan takarar gwamna a zaɓen shekara ta 2019. Your Excellency, mu ne maka barka da shigowa kuma barka da shan ruwa.
Barka, Doctor.
A daga jiya zuwa yau,
Na'am.
maganganun da ke yawo cewa zuwan ka Mafara da dawowarka ana filayen wani sabon script wanda ya ɗaure ma al'ummar jihar Zamfara kai, cewa duk wanda yake who is who in ma da bature a jihar Zamfara yana gidan Dauda. Wai me ke cikin wannan sarƙar ta zuwa Mafara da dawowa? Because mutane gaskiya suna suspecting wani abu, akwai abin da ke faruwa, ko kuma kila an dai kai ƙarshe tikitin Gamji ita ce za a yi.
To, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, sunana Dr. Dauda Lawal Dare, kuma ina ma al'ummar jihar Zamfara barka da sallah. To, Dr. wannan tambaya da kai, ka san cewa yadda sha'anin sallah yake. Bayan an gama azumi akwai sallah. To cikin kuma irin abubuwan da ake yi shine a ziyarci 'yan uwa da abokan arziki. To zuwa na Talatan Mafara gajiya ranar sallah shine in cika wannan al'ada da ake yi ta ziyara 'yan uwa da abokan arziki. To Abdulaziz ya ɗaya daga cikin abokai na arziki. Dalilin da ya sa na je Talatan Mafara muka gaisa da sauran al'umma baki ɗaya. Ba kuma nan kaɗai na tsaya ba.
An ganka Maru, an ganka Bungudu.
Da zan dawo na tsaya a garin Maru, na je na gaida bana gane Maru, da na bar Maru kuma na shiga Bungudu, na je na gaida sarkin Fulanin Bungudu. Kafin na shigo cikin garin Gusau aka ci gaba da wannan sada zumunci a jiya. Wanda har yanzu
Amma Your Excellency, bara ka yi sallah anan kana cikin jam'iyyar APC. Abin da ke faruwa a gidanka bai faru ba. Al'umma za su so su san, saboda ka san akwai hasashen cewa ba wai ɗinkewa kori guda ba. Cimma matsaya wadda take ita ce matsaya shine yiwuwar samun nasarar APC a zaɓen shekara ta 2020. So kuma mutanen da muka gani ko al'ummar Zamfara ke gani daga jiya zuwa yau da kalaman da ke biyowa ga ziyarar da ake yi yana alamta cewa akwai wani abu muhimmi da zai iya faruwa.
To ni ga nawa tunani ba wani abu ne sabo ba wanda ya faru. Illa abin da zan iya cewa shine kamar yadda kai maganar waccan sallah, idan za ka iya tuna a lokacin waccan sallah APC ba da take ba. Kowa gidansa ya sani. To bayan wannan sallah Allah ya kawo ya shiga cikin al'amarin na APC, an haɗu an zama ɗaya. To ganin wannan ya faru tunda yanzu an zama 'yan uwa an zama ɗaya, to ai kusan za ka iya ganin kowa a gidan kowa saboda wannan maslaha da aka samu a tsakaninmu a cikin wannan fati. To ina ga wataƙila shi sa kake ganin mutanen da kake tsammanin ba za ka gan sun zo gida ba sun zo, mun gaisa, mun tattauna An yi zumunci.
Your Excellency, akwai yiwuwar cewa akwai baraka a tafiyar APC a Zamfara. Distinguished Senator Kabiru Marafa da ya zo kaddamar da ba da tallafin abinci da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya taimaka wa al'ummar musulmi da shi, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, ya yi kalamai kausasa waɗanda suka tsoratar da mutane cewa musamman yunkurin gwamna na shiga jam'iyyar APC. Bayan ya yi nashi kalamai sati ɗaya da kuma Aminu Jaji ya ce wannan kalaman ba da yawun ku stakeholders na APC aka yi ba, kalamai ne na Marafa, kuma shi bai tare da wannan, kuma ba matsayin jam'iyya ba ne. In fact, shi ya ce ya goyi baya da Matawalle da duk mai son shiga jam'iyyar APC ya shiga, akasin saƙon da Marafa ya sai na cewa da yawunku ne kuma jam'iyyar APC. Kai me matsayarka?
To, ina ga ta wannan fanni mun bambanta. Abin da na sani shine a lokacin za a kaddamar da wannan tallahi ga jama'a APC, ko kuma in ce jama'ar Zamfara baki ɗaya, na tsohon gwamna, ya faɗa mana akan cewa zai yi wannan abu, kuma mun ba shi goyon baya.
na tsohon gwamna
To kuma duk cikin tafiyar da ake yi, kowannenmu ya yi nashi yunƙuri na ya ga wani irin tallafi ne zai ba al'ummar jihar Zamfara. A ciki wanda shi ne shi Honorable Sanin Jaji shi ma yi. Ni ma na yi na, amma ni kuma ba ta wannan Na kuma tabbatar Kabiru Marafa shi ma ya yi nashi na kan shi.
ba ta wannan hanya ƙwarai. Ƙwarai ko.
Shi ma akwai yanayin shi.
Ba ta irin wannan tsarin.
To ka san siyasa yadda take, wani lokaci kila kalamai wani zai tunanin ga abin da kake nufi, kila kuma ba haka yake nufi ba. To ga sani na da yanzu babu wani baraka a cikin jam'iyyar APC, dukanmu ɗaya ne, amma ban san me zai faru.
Your Excellency, me matsayarka ga maganar canjin shekar gwamna idan ya ce zai shiga APC?
To, a wannan ra'ayi ne.
Za ku karɓe shi?
In ya shiga?
Eh, in ya ce zai shiga.
In ya ce zai In ya shigo.
Ko in ma ya shigo, ya za ku yi da shi? Saboda shi Kabiru Marafa ya ce in ya shigo za a farfe ɗaki kuma za su maka shi kotu so biyar misali. So ba mu sani, shi Aminu Jaji ya ce maganar maka ce za ka kai wani kotu, to yana ganin ma rashin mutunci ne da rashin mutuntawa, don ita jam'iyya kowa na iya shigarta, ko ɗan Turai ba ma gwamna ba. Me matsayarka ga yunkurin Matawalle na shiga jam'iyyar PDP?
Doctor, a gaskiya ko ba da wani matsala dan Matawalle ya ce zai shigo APC.
Na. APC.
Wallahi kuwa. Abu ne na ra'ayi. Akwai abin da Turawa suke cewa fundamental human right.
Ƙwarai ko.
So shigar shi ba wa APC ba, kowane party ya ga dama, right ɗin shi. Ban tsammanin akwai wani abu da za a ce dan wai ya shigo.
Ai tsoron da ake yi, idan ya zo zai mamaye sauran abin nan, don ana dubin ƙarfin gwamnati, kuma gwamna a jam'iyya ba ƙarami ba ne, shine mafi akasari tsoron su 'yan jam'iyyar APC.
Ban tsammanin wai ƙarfin gwamnati wani abu, mutane mukan manta da Allah. 'Yan kwana-kwanan nan kafin mu zama ɗaya, kun san me ya faru?
Ƙwarai ko.
Akwai gwamnati, me ta yi?
Tana ji tana gani aka an shi.
Allah shi yake bada mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. Babu wani wanda zai iya ce maka wai yau ga wanda zai zama gwamnan jihar Zamfara a 2023. Allah kaɗai ya sani, kuma ya riga ya rubuta. To duk wannan faɗi tashin da ake yi, ina ganin kawai wani lokaci mukan ɗan kauce layi, ba ma barin al'amuranmu akan Allah. Duk wani musulmi wanda ya yi imani ya san cewa Allah shi yake bada mulki. Kamar shi Matawalle, ai bai taɓa tunanin cewa zai zama gwamna To amma Allah ya bashi.
Allah bai ko cikin tsarin shari'ar balla.
Kaga wannan wani hukunci ne na Allah. Kawai dai mu za mu yi bakin ƙoƙarinmu a 'yan adam mu yi abun nan yadda ya kamata. Amma Allah shi ya san daidai.
To ina gaskiyar raɗe-raɗin da ke yawo kwanan baya cewa idan Matawalle ya shigo PDP ana tunanin za a yi maka mataimakin gwamna na Matawalle, musamman la'akari da cewa shi Mahadi ya buga ya kyankyashe kafa ya faɗa cewa shi ko gwamna zai canza sheka, shi ba zai canza sheka ba, yana jam'iyyar shi ta PDP. So akwai yiwuwar kila a tsige shi ko kuma ya ajiye mukamin, kuma ana tunanin kai ne za a ba mataimakin gwamna Matawalle.
To doctor, gaskiya yanzu nake ji wannan magana a bakinka.
To.
Dan ni babu wanda ya taɓa tuntuɓa ta akan wannan magana.
Ko Matawalle ko fati ko wani abu. Yanzu ne nake jin wannan batu.
So mu mun yi wannan da wani babban jigo a tafiyan, kuma ya gaya mana ana nan ana tattaunawa da kai na zamowa ka mataimakin gwamna na Matawalle.
Kamar yadda na gaya maka, yanzu nake jin wannan magana a bakinka. Ban taɓa ji ba, kuma babu wanda ya tuntuɓe ni akan wannan magana.
To, zan dawo ma ga maganar a gurguje. A har yau dai maganar gyaran taswirar gyaran garin Gusau. Kai ba gwamnati ba ne, amma kana da rawar da zaka taka. Har yanzu don Allah zan jefa ma magana, ya kake ji in ka shigo Gusau, mahaifarka, a matsayin birnin jiha, yanayin da take?
A ainihin gaskiya ba na jin daɗi. Saboda me? Gusau dai ita ce babban birnin jihar Zamfara. Ya kamata abin da ake ce ma gateway da Hausa, hanya ce wanda kowa, ba wai sai ɗan Zamfara ba, duk 'yan Najeriya da duk wani baƙo zai shigo ta ƙasa.
Dole sai ya shigo ta
Dole sai ya shiga. To, ya kamata gwamnati ta tashi ta yi wani abu ta tabbatar da cewa an samu gyara a cikin garin Gusau. Saboda ba martabar gwamnati ba ce, kowace gwamnati ne ya zamanto an zo an same mu cikin halin da muke ciki a jihar Zamfara. To, roƙona shine a duba wannan abu, gwamnati kuma ta yi wani abu a tabbatar da cewa an gyara cikin garin Gusau. Dan nan ne fuskar jama'a, nan ne fuskar jihar Zamfara.
To, daga ƙarshe, Your Excellency, meye shawarwarinka dangane da matsalar taɓarɓarewar tsaron nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman satar mutane da neman kuɗin fansa? Al'amuran nan fa sun ta'azzara, matsalar nan ta shigo tsumbul cikin Gusau, babban birnin jiha. Me ya kamata mu yi? Gwamnati dai an yi sulhun nan, an yi sulhun nan, al'amuran nan sun ƙi su walwale. Shin kana da ra'ayin a ci gaba da sulhun nan ko a canza strategy?
To, wannan magana ta tsaro ta zama abin da ake ce ma ruwan dare game duniya. Idan ka duba ƙasar baki ɗaya, kullum za ka ji ko an saci wannan, ko an ɗauki wancan, ko an kashe wannan, ko an yi waye. Ba ma wai Zamfara ba, duk wani sashen ƙasar nan da ka sani ana cikin wannan masifa. To, Gusau muna da matsalolinmu wanda yake dole ne gwamnati ta yi rawar gani. Akwai hanyoyi daban-daban da Allah ya hore ma gwamnati da za ta lura ko kuma ta shiga cikin wannan al'amari don me? Don a samu sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. To kuma idan ka duba sassanin duk wa'annan matsaloli da muke samu, balle rashin tsaro, rashin adalci. Idan da za mu samu mutane masu adalci kuma a yi abin da ya kamata, na yi imani da Allah abubuwan nan za su rage. Ai da ba haka muke ba.
Allah ba haka ba.
Yanzu ne abubuwa suka taɓarɓare. To dole ne yanzu a koma a zauna a sake lale a ga ta wace hanya ce za a ɓullo don maganin wannan fitina da muke fama da ita a Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
To daga ƙarshe, wai idan gwamnati bata neme ku ba, ku da Allah ya baiwa dama, masu ruwa da tsaki ire-iren ku kun fi ku 30 a Zamfara. Wasu ministoci, wasu sun yi riƙa mukamai irin naku ko wanda suka fi naku. Ku me kuke gani za ku iya zuwa ku yi a matsayin naku gudunmuwa in ma gwamnati bata neme ku ba ga harkar tsaron nan?
To,
Wasu suna tunanin kila ku kira security summit, kila ita gwamnati a tilasta ta ta zo ta ji maganganun kila da ba ta so ta ci.
Gaskiya.
Tunda an yi ita ta kira ba ta kira ba. Harkar tsaron nan ya fi a ce a zauna gidan gwamna da gwamna kawai da mutane ɗaiɗaiku. Ya kamata a buɗe ta masu ruwa da tsaki. Muna da tsohon IG, muna da DIG, muna da AIGs, muna da retired commissioners, muna da brigadier generals a Zamfara. Ba mu taɓa je inda aka tara su ba aka buɗe matsalar nan domin a yi mata magani. Ire-iren ku kuna nan, so ku wane yunkuri za ku yi?
To a gaskiya muna yi ko muna kan yi. Saboda me? Da yawan mu mutanen da ka zana muna zama a garin Abuja ne. Kuma Doctor, ka san cewa maganar tsaro haƙƙi ne Amma kusan kashi 70 hakkin gwamnatin tarayya ne. Saboda haka muna kan ƙoƙari, muna saduwa da mutane daban-daban wanda muke ganin za su iya yin wani abu akan wannan matsala don a shawo kanta. To abu ne wanda yake har yanzu ana yi, kuma za mu ci gaba da wannan tuntuɓa da duk inda muke ganin za mu samu sauƙi don mu yi magana a saurare mu don mu samu sauƙi wannan al'amari, insha Allah.
Your Excellency, muna godiya.
Na gode.
Thank you very much.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.